Abin da ke jawo taɓarɓarewar aure da yawa. Yanzu in ba jahilci ba, malami wanda yake da wayewa a addini ko wanda ya san mace ko da bai karanta addini sosai ba, in dai ya san psychology irin na mace, ba zai ce wa mace idan kin yi kaza a bakin aurenki ba. Duk wayayye a addini da wayayye a rayuwa ba zai haka ba, don ya tabbatar in ya faɗa sai ta yi. To me yasa zaka gwada ta akan abin da ka san za ta yi? Mace ko ita ce principal a makarantar islamiyya aka gaya mata haka sai ta yi, in ya so daga baya kuma ta zo tana duba tana gani ya za a yi, karfa zai yi kuma. Babu wani malami daga cikin malamai masu karantarwa da bai taba jin mace za ta kira shi tana cewa mijinta ya ce ta yi kaza, idan ta yi kaza auren ya mutu, kuma ta riga ta, yanzu ya za a yi. To kaga wanda yake da wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa, ba yadda za a yi idan kana so ka yi wa mace wani, in saki kake so ka yi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna. Idan saki zaka yi ko kai saki, amma fa'alliqut talaq, ka ce mata kaza, a wannan babu shi. Shi yasa zaka bar malamai su zo su yi ta rigima, wani ya ce sakin yayi, wani ya ce sakin bai yi ba, wani ya ce sai an tambaye shi, wani ya ce duk wannan abun ba a bukatarsa in baka yi wannan ta'alikin ba. Akwai rashin wayewa akan mutum ya ce wa matarsa abin da Allah ya baka a hannunka, kai ne allazi biyadihi uqdatun nikah. Allah ce ka riƙe igiyar auren, kuma sai ka mika mata kace ki riƙa duk inda kika je a bakin aurenki. An ɗauka kai ne mai hankalin sai aka baka, ashe kai baka gane kai ne mai hankalin ba sai ka bata. Ba a ba wa mace aure. Wannan yana daga cikin rashin sani.